Na rantse da girman Annabi Muhammadu, ina da hotonta da nake ni da ita tsirara, kuma muna kan juna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine Haidar, ɗan fim wanda aka fi sani da Kambal Labarina. Yana yaudarar mata, zai sa su a fim, idan suka zo ya lalata da su kuma ya ɗauki bidiyo a sirri waɗanda ba su sani ba, kamar yadda a yanzu haka yana nema ya tonawa wata jaruma asiri. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, asirin wata jaruma yana nema ya tono, kamar yadda a yanzu haka wani jarumi a masana'antar Kannywood zai saki faifan bidiyon ta wanda ya bayyana cewa suna iskanci da juna, kamar yadda ya bayyana cewa suna tsirara. A yanzu haka rigima ce ta kunno a tsakaninsu, yake nema ya tona mata asiri, inda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa sun san wannan rigimar, wasu kuma da yawa bai san wannan rigimar ba. Haka zalika wasu da yawa bai san wannan bawan Allah ba sai a wannan rigimar da ta kunno kai a tsakaninsa da wata jaruma. Kamar yadda a yanzu haka ya yi rantsuwa da Allah cewa akwai wani hotonsu wanda ya ɗauka suna kan juna tsirara. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka ga cikakken bidiyon ka ji sauraron abubuwan da suka faru a kan lamarin, domin a yanzu haka yana nema ya saki hoton da kuma bidiyon. Ga cikakken bayanin ka saurara.
Bayanin ATM ɗinta fa da ka kai ta gurin Burdet. Ka kai ta gun Burdet, ka kai ta gun malami, an samu an juya mata hankali, sannan ka kwamushe mata wannan ATM ɗinta, sannan ka mai da app ɗinta wayar ka har da password.
Na rantse miki da girman Kur'ani ban san wannan maganar ba.
Inna lillahi wa
ATM ta bani da kanta. Kina ji na?
Inna lillahi wa
ATM ta bani da kanta. Kina ji na? Ba biya na?
Eh.
ATM ta bani da kanta, ta ce min tunda ina yawan transaction a gabanta nake transaction duk da nake na banki.
Inna lillahi wa inna
ilaihi. Dan Allah tana son ta karɓi loan na banki, tun di dalilin bani ATM. Tana son ta karɓi loan na banki.
Illallah Muhammad.
Amma transaction ɗin da take yi bai yi yawan da za su bata loan ba. Kin gane? Sai ta ce min dan Allah dan Annabi in dinga amfani da bankinta. Ta je ta saka min application ya koma nawa da kaina. Kin gane? Sai ni ce to goge, saboda ni ma ba gaja bane. Sai ni ce ta goge application ɗin da ke kan wayarta. Ni ma tsoro na ji a lokacin, na ce goge application ɗin kan wayarki. Ita da kanta ta saka min, ta je ta saka min application da kanta ta ban.
Ya Bebiyana, ko za ki sauke ni ina da magana, ko za ki sauke ni ina da magana a nan. Gaskiya. Ko za ki sauke ni ina da magana a nan.
Bari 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 bari.
Yawwa, ina da magana a nan. In kin ban dama zan yi magana.
Yi magana.
Ba ta dama.
Kamba, ina zan tambaye ka abubuwa. Kamba, ni ina so dan Allah dan Annabi. Wannan magana da muke magana duka a nan gidan akwai mala'iku da suke rubutu. Ni in dai ka turo min tsaraicin Fati, jama'a ku zama shaida, zan tura maka 500,000 a akawunt ɗinka, ka sa min kai min dropping ɗin akawunt number ɗinka. Ina zuwa minti ɗaya, minti ɗaya. In dai ka tura min, billahi bi rabbil ka'aba, Allah kada ka bani aljanna sai na tura maka, ka tura min bidiyon ta. Kaga kan ba duk duniya, ina zuwa bari in gaya maka, duk duniya a rayuwa kada ka yi ƙarya don ka wanke kanka a duniya. Akwai ranar yau matubulis sara'i, ran da za ka tsaya babu mai cetonka sai abin da ka faɗa. Fati da ta kawo min maganar zancen ka, na ce kin tabbata kun yi wani abu da shi? Fati, ban tambaye ki ba?
Kin tambayan.
Eh? Na ce kin yi wani abu da shi saboda ni fitacciya ce.
Fitacciya ce, yan baba ce ni fitacciya ce, a dar nake goga maka duk wani sagi, babu wanda ban san sagi ba. In sagin shan zane ne, in ba abin da ban sani ba, in sagin na baru ne, ba abin da ban sani ba, sai dai kawai in mai da kaina gaja in na zo cikin gajoji.
Dan ba ni minti ɗaya.
Ka fahimta? Ina zuwa kan ba. Ina zuwa kan ba. Don Allah minti ɗaya, don Allah minti ɗaya, ai na nemi excuse kafin na yi magana. Ka fahimta? Lokacin kaga shekaran jiya ina live, akwai wata ƙawata da ta zo take ce min na ga ta ɗora bidiyon ka. Ka tuna lokacin da na shiga gidan yar gwate har kake cewa kana son magana da ni, na ce harami zan tafi ina zuwa. Ka fahimta? Sai kake ce musu na je a aikin haji ina zagin ka. Alhalin ban zage ka ba. Nace nake gaya dangwata, nace ban zage shi ba, kinji kinji, kuma na nema mu yi magana. Duk abin da za ka yi shari'a to kar ka ji baki na mutum ɗaya, ka ji bakin mutum biyu, ka ji nan ka ji nan, kan nan sai ka yi shari'a a kai tsakani ga Allah. Ka
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken labarin, na san cewa ka ji yacce wannan lamarin ya kasance. Muna fatan Allah ya tsarkake mana zuciyarmu, ya hana ma'aikata abin da za mu da na sani a nan gaba. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta ka danna mana subscribing. Mun gode.